So da dama nakan ji in kar na kai kaina asibiti, a farke ƙirjina, a ciro zuciyata a gaban domin a nuna miki bugun so da ƙauna da ke cikin ta. Sai dai kash, na san hakan ba abu ne mai yiwuwa ba. Amma na sadaukar da komai nawa a gare ki. Yarda ni sadauki ne a cikin masoyanki.
Sau da dama nakan ji zuciyata tamkar za ta fashe, amma sai in kasa ɗaukar kowane irin mataki. Ashe son ka ne ya cika zuciyata, yanzu kuma nema yake ya fasa ta. Ka ji tausayina. Don Allah, duk rintsi duk wuya kar da ka bar ni. Idan ka bar ni na san ba zan mutu ba, amma zan kasance a raye ba tare da zuciya ba. Ina masifar son ka masoyi, ka kula min da kanka.
Son ki ya narkar da zuciyata. Mutane sukan kira ni zautacce, mara zuciya akan sanki. Ƙwarai, na yadda su kira ni da mahaukaci akan sanki. Domin malaman tarihi masana soyayya sun tabbatar da cewa so ba zai taɓa cika ba sai an haɗa da hauka a ciki. Sajida, yanzu ne na tabbatarwa da kaina ni cikakken masoyinki ne tunda har ina hauka akan sanki.
Ko da kuwa so cuta ne kamar yadda mutane suke faɗa, na yarda in rayu in mutu a cikin irin wannan cutar. Domin kuwa na kamu ta kowane ɓangare da son ka, na tabbatar ba zan warke ba har ranar mutuwata. Please, ka so ni kamar yadda nake son ka don Allah. Tabbas ina ƙaunar ka, Umar.
A wasu lokutan so yana zama wani abu mara tausayi ga duk wanda ya raɓe shi, sannan ya raba mutum da duk wani abu da yake da shi na farin cikin rayuwa. Amma ni na yi sa'a inda na tsallake wa sharrinsa tunda na sami.
Kowace soyayya da kake gani tana samuwa ne a bisa wasu dalilai. Saboda haka ina son bayyana maka cewa ina son ka ne saboda kai ne wanda zuciyata ta daɗe tana so. Ina tare da kai duk inda na shiga, ina son ka. I love you forever.
Ni kuma na fahimci cewa ke ce kike wa kaya kyau, ba kayan ne suke miki kyau. Wallahi, wallahi, masoyiya, ke ɗin kyakkyawa ce.
Haɗuwar mu ta kasance tamkar a mafarki, amma son ka da ya mamaye zuciyata ya tabbatar min da lallai zahiri ne. Hubbi, ni dai ina son ka, kai kaɗai.
Daga ganin hotonki na ji kibiyar sanki ta ciki zuciya. Ta zuba min dafi mai ƙarfi wanda samun ki ne maganin. Please, don Allah Sajida, kar ki kula wani saurayi in ba ni ba.
Ashe dai za a samu jarumin da zai sace wannan zuciyar tawa a nan kusa? Tabbas na jinjina maka da har ka iya sawa na faɗa soyayyarka a ɗan ƙanƙanin lokaci.
Ba na damuwa da aikata kuskure ko aikata ba daidai ba idan ina tare da ke. Don ni dai kawai na san zan kasance a farin ciki a domin. Lafiya masoyiya? Muna cikin farin ciki sai na ga kina kuka. Ko dai na ɓata miki rai ne? Please, dan Allah, dan Annabi ki haƙuri.
Ni babu abin da ka min, kawai ina tunanin ranar da za a wayi gari babu ɗaya a cikinmu. Ina jiye wa ɗayanmu kalar halin da zai shiga ranar da mutuwa za ta yi halinta.
Ni dai gaskiya in dai wannan ne yasa kike kuka, ki daina. Kar fa ki manta na yi miki alƙawari cewa wallahi wallahi ko mutuwa ce sai dai ta haɗa mu ta ɗauke ni. Dan Allah daina kukan, sanin kanki ne ba na so.
Ya kwata in Allah ya nufa to ba ɗan wani ba.
Hello Musti, yanzu haka na kusa sauka insha Allah.
Ok, shugaba, to a sauka lafiya.
Ok, Musti, kar ka bari wayarka ta mutu, da na sauka kai zan kira.
Ok, ba matsala shugaba.
Hakika tun da nake da Sajida ban taɓa jin tausayinta ya kama ni ba sai yau. Wai muna cikin hira kawai ta fashe min da kuka.
Kamar ya? Ban gane ba, kuka kuma? To me kai mata?
Babu abin da na yi mata. Kawai cewa ta yi dan Allah duk rintsi duk wuya kan na bata. Sannan ta ce dan Allah kan na kula wata ƴa mace in ba ita ba. Sannan ita ma ta ce min ta yi min alƙawari ba za ta taɓa kula wani saurayi in ba ni ba.
Mata kenan, haka ta ce ma? To da faɗa ma daidai ba. Ai masana soyayya sun ce duk irin soyayya da wasu take nuna ma, to a kullum ana so ka kaddara za ta iya rabuwa da kai ta koma wajen wani. Sannan ka yi kuskure babba kawai da san cewa ita kaɗai ce budurwarka. Ai duk rintsi kai da ka sani ka nuna wa mace ita kaɗai ce budurwarka.
Haba Abdul, gaskiya ka bani mamaki. Yanzu duk yadda muke da kai ba za ka yi fatan alkhairi a kaina ba sai na tsiya? To ina son ka sani Sajida daban take a cikin mata dubu. Sannan na gaya ma ni na san Sajida ba za ta taɓa cin amana ta ba.
Oh, haka ce? To shikenan. A ranar da Sajida za ta juya ma baya, za ka tana duk wannan magana da na faɗa ma. Kuma da kanka za ka ce na faɗa ma gaskiya.
Kai dai kawai Abdul, in dai bakinka ba zai gayi alkhairi ba, kawai kai shiru.
Rai shi ne madadi, fansar sosai soyayya ko ba haka ba. Zafin so haka ne, korai za ya fita.
Shugaba, lafiya? Mu tafi mana ko?
Bilal, bai kamata a ce daga ganin yarinya ka ɗaga hankali. Ai kamata ya yi ka zo mu je wajen ta gabatar mata da.
Ai ni ma abin da nake tunani kenan, amma yarinyar cikin ta yayi yawa. Dole ba za a rasa ta da saurayi ba. Amma za mu jarraba ko Allah zai samu ci.
Tabbas za a dace, amma sai dai akwai wata magana da nake so in faɗa maka. Ita soyayya ba a mata gadara kuma ba a mata izza. Domin kuwa izza ba za ta sa a yi maka biyayya.
Musti, kamar ya? Ban gane abin da kake nufi.
Idan kana so a soka, dole sai ka daina jin cewa kai wani ne, sannan za ka samu abin da kake so.
Dakata Musti, kar ka manta ina da kuɗi, duk abin da na ga dama zan yi a lokacin da na so kuma na ga dama.
Izza ba za ta sa a soka ba, kuma kuɗi ba zai sa a soka ba. Babu wanda zai sa a soka idan ba Allah. Kuma duk wacce ta soka dan kuɗinka, to a kwana a tashi idan ta samu wanda ya fi ka, sai ta guje ka kai shi.
Ƙauna ta fi kuɗi. Wane ne sanadi? Rai shi ne madadi.
Sajida, gaskiya na gaji da tsayuwa tun ɗazu muke tsaye a nan, wannan ai wulaƙanci ne, ni gaskiya tafiya na sani.
Fadila, dan Allah ki haƙuri. Wallahi na san duk inda yake yanzu shi ma hankalin shi yana kai. Sai dai in manta idan Allah ki ƙara kusa.
Ta yaya za ki ce mantawa yayi bayan yana sane? Amma kira wayan shi.
Dear customer, the MTN number you have dialed is not reachable at the moment.
Please try again later. Thank you.
Kin ji dai wallahi har yanzu a kashe take. Sai dai mu jira shi.
To ni dai wallahi minti 10 tana yi in dai bai zo ba ta tafiya ta zan yi.
Musti, ke mun kira min wancan yarinya ka ce ina kiranta.
To shugaba, an gama. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Baiwa Allah, wai ki zo ana kiran ki.
Kamar yaya, wane ne yake kira na?
Ke yarinya, kar ki cuci kanki. Ki zo ki dangwala arzikin da babu talauci a cikinsa. Kar fa ki nuna girman kai.
Kai dakata da Allah. Ko ka ga mai maka kallon ƴan iskan da zaka zo mana da wannan magana? Wallahi in baka bar gurin nan ba sai maka ihu karto.
Sista, ki ji tsoron Allah duk abin da zaki. Ni da ba maganar banza na yi muku ba, me ya kawo wannan magana kuma?
To kai bawan Allah, menene yake tafe da kai?
Babu abin da yake tafa da ni sai alheri. Abin mai gidana ne ya ganki kuma ya ji yana son ki. Shine kuma ya bani umarni don na zo na kirawo ki.
Gaskiya wannan salon nasa bai yi ba. Daman idan an gama ci haka ake yi? Ehe, ba za ta zo ba, in ya damu ya zo da kansa.
Shugaba ta ce mai ita ba za ta zo ba, ta tara mu kai ka zo da kanka.
Musti, baka tsara ta ba ne, ka koma kai amfani da kalaman da za su sa ta.
Gama shi da yadda ka ce haka za a yi. Baiwar Allah, kar ki nuna girman ki zo ki ji abin da za a gaya miki kuma ki zo ki ci arziki.
Fadila, ya kike gani, na je kuwa?
Shikenan, je ki mu je da me ya zo.
Oh, ‘yan mata sannunki, gaskiya fa kin yi kyau sosai.
Ok, na gode. Amma me abin da sa ka aiko a kira ni? Dama abin da sa ka faɗa min kenan.
Dama na aika a kira ki ne don na yi amfani da wannan dama don na sanar da ke ke wace ce.
Kana nufin ka fi ni sanin kaina kenan? Kar ka raina kanka hankali.
Please ki haƙuri, ba haka nake nufi. Ina nufin zan sanar da ke matsayinki a wajena.
Umar, ɗin nan na ga budurwarka Sajida ita da Sarki Bilal suna soyayya.
Hadi ya kai ki, ba ma irin wannan ne.
Za ka taka ga shirya ban to sai da ɗaukan ma shaida ne kun hana ku kuru.
An damƙe zuhudi, ƙauna ta fi kuɗi. Wane ne sanadi? Rai shi ne madadi. Fansar sosai soyayya ko ba haka ba. Zafin so haka ne, ko rai za ya fita. Ko da me ka nufa sai samun mafita. In ke ce sanadi mai rai za ya kwata. In Allah ya nufa.
Yanzu abin da yarinyar nan za ta miki. Me ne mata haka? Sajida.
Mene miki da zaki ci amana? Yanzu duk abin da nake akan ki ba kya gani kenan?
An damƙe zuhudi, ƙauna ta fi kuɗi. Wane ne sanadi? Rai shi ne madadi. Fansar sosai soyayya ko ba haka ba.
Bawan Allah, kaga abin da ka ja mu ko? Wallahi na yi da na sanin tsayawa da kai a rayuwa.
Musti, wai shi wancan ɗin wane ne shi?
Wane shi kuwa? Banza ne a banza, ba shi da ko sisi.
In Allah ya nufa.
Ba sai kin faɗa min ba, ko ba Umar bane ba, na gan shi. Yanzu mu je ki tara shi da zantukan ki masu daɗi. Shi wancan ɗin me ya ce ne?
Haka ya ce mun wai yana suna ni ce mishi ya haƙuri, ina da saurayi. Yanzu dai Fadila, bara na je mu samu Umar ɗin na ba shi haƙuri.
Tafi kawai shugaba, in kere na yawo zabo na yawo, wata ran za a haɗu.
Masoyi, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Wallahi ban san shi ba, kawai ya tsayar da ni ya ce yana sona. Da na san haka zai faɗa mun, wallahi ba zan tsaya ba. Umar, magana fa nake maka, kayi min shiru baka ce komai ba.
Komai na sanadi, Allah ke.
Kanta! Ina ba ki kula da duk da dace. Ina kiran ki ko baki kira ni ba, ko baki ce kina son gani na ba, zan je gurin, amma sai tunanin ki ba ki wai ni ba masoyin ki na gaskiya bane. Ki je kina kula wani banza a gefe. Ni kawai ki ce babu abin da za ki kawai ki ce.
Ko da me ka nufa sai samun
Ki tafi, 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 ki tafi, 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 abin da za ki ba ni.
Umar, tun da na baka haƙuri ka ƙi haƙura, duk abin da za ka yi ka yi.
Ya nufa to ba ɗan wani ba.
Wallahi Sadida, kin bani mamaki. Sadida, yanda kin san kyawawan 'yan matan da saurayin ki yake gani, yake rabuwa da su saboda soyayya da kuke da shi. Wallahi da baki mai haka ba. Inda kin san kalar 'yan matan da suke neman su soyayya da shi, ya iya da saboda ya riƙe miki amana, wallahi ko an ce ki yaudare shi ba za ki yaudare shi ba. Inda kin san tanadin da Umar ya miki saboda kulawar da yake so ya baki nan gaba, wallahi ko an ce ki yaudare shi ba za ki yaudare shi. Da yawan maza suna mai da hankalin su don nema saboda su ba matar da suke so su auka kula. Ya kamata a ce ki je ki wa kanki faɗa, don wannan ba rayuwa kike ba.
Dan Allah dan Annabi Abdul, ka bar wajen. Da me za ta ji? Da abin da abokinka ya mata ko kuma da me? Dan Allah ka bar wajen nan. Aikin banza aiki.
Fansar sosai soyayya ko ba haka ba. Zafin so haka ne, korai za ya fita, ko da me ka nufa sai samun mafita. In ke ce sanadi.
Ko da kuwa so cuta ne kamar yadda mutane suke faɗa, na yarda in rayu in mutu a cikin irin wannan cutar. Domin kuwa na kamu ta kowane ɓangare da son, na tabbatar ba zan warke ba har ranar mutuwata. Please, ka so ni kamar yadda nake son ka dan Allah. Tabbas ina ƙaunar ka, Umar.
Sajida, ina son ki. Wallahi da gaske ina son ki. Kuma ke ma kin san ina son ki. Sajida, daman akwai ranar da za a wayi gari kin guje ni kin boni. Ashe daman ba so na kike ba.
Sau da dama nakan ji zuciyata tamkar za ta fashe, amma sai in kasa ɗaukar kowane irin mataki. Ashe son ka ne ya cika zuciyata, yanzu kuma nema yake ya fasa ta. Ka ji tausayina. Dan Allah, duk rintsi duk wuya kar da ka bar ni. Idan ka bar ni na san ba zan mutu ba, amma zan kasance a raye ba tare da zuciya ba. Ina masifar son ka masoyi, ka kula min da kanka. Ko da kuwa so cuta ne kamar yadda mutane suke faɗa. Na yarda in rayu in mutu a cikin irin wannan cuta. Domin kuwa na kamu ta kowane ɓangare da son, na tabbatar ba zan warke ba har ranar mutuwata. Please, ka so ni kamar yadda nake son ka don Allah. Tabbas ina ƙaunar ka, Umar. Kowace soyayya da kake gani tana samuwa ne a bisa wasu dalilai. Saboda haka ina son bayyana maka cewa ina son ka ne saboda kai ne wanda zuciyata ta daɗe tana so. Ina tare da kai duk inda na shiga, ina son ka. I love you forever. Haɗuwar mu ta kasance tamkar a mafarki, amma son ka da ya mamaye zuciyata ya tabbatar min da lallai zahiri ne. Ni dai ina son ka kai kaɗai.
Layi ƙarya kike, ƙarya kike, ba so na kike.
Inna lillahi. Umar, me ya za ka je ka yi kanka illa kan soyayya?
Allah ke wa'adi. An damƙe zuhudi, ƙauna ta fi kuɗi. Wane ne sanadi? Rai shi ne madadi.
Roza, ka sani ana kuka ne akan masoya na gaskiya, ba wai mai wadata. Yarinyar ta yaudare ka ta bi wani bai cancanta kai kuka akan ta ba. Za mu yi kyau waɗanda suka kasance suna son mu kuma muna son su a raba alaƙar mu. Amma ba za mu yi kuka akan wanda suka yaudare mu. Amma abin da nake so da kai, ka yi haƙuri, komai da sannu zai wuce.
Sa da matsala.
Penalty. A ɗaukar wani nono ne haka?
Sai dai sha ka za ka ban bayani.
To amma ta Excellency, wannan menene?
Ga ta nan dai, wata fura ce. Iya ga ta nan ake haɗa ta, ba ko ina za ka samu, za ka je ka same ta. Sati ɗaya nake ajiyewa.
Na ga dai gashi an sa Gagara Yogurt and Fura, fresh and health. Gaskiya ne. Lafiya lau zai ƙara maka lafiya da lafiya a jikin sa. Yanzu ina neman wannan, ina zan samu?
Wannan abin in kana so ka same ta, za ka je ne Gwammaja. To in ka je nan sai ka je ka tsaya a daidai Aljazira, sai ka tambaya ina ne Tagwayen Gida wajejen layin Maisara. In Allah yadda za a nuna ma, sai ka kira wannan lambar tamu da za mu karanto ma.
To ai ko Excellency, in dai haka ne, ni ma da baka kaza in dinga siya ina ajiya.
Ka huta wallahi. Sannan kuma muna ba da sari, kuma muna yin ta aikatau kamar biki haka ko reception ko kuma maulidi da sauransu. Don haka zo ku sha yogurt. Sai muna yi kuma a sauƙaƙe muke ba da pieces duk guda ɗaya ₦1,500. Odan mu ranar Alhamis ce. In sai ka tuntuɓe mu a wannan lambar.
Wannan zai taimaka mana sosai wajen mu masu matsala irin ta ulcer, baka buƙatar abinci ko baka son mai wani lokaci. Idan ka sha furar Gagara Yogurt and Fura zai taimaka maka sosai. Kwakwa wane ne duk cikinsa zai ƙara maka lafiya da sauran abubuwa da duk jiki yake buƙata. Gagara Yogurt, duniyar jin daɗi.